Alhamdulillah, alhamdulillah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi haqqa qadri miqdari azim. To ni alhamdulillahi an haife ni a wannan gari Kano, a wata unguwa da ake ambatanta Jingau, a cikin shekara ta 1928, 1928. To kaga yau shekara ce kaman zuwa 86. To halin da muke ciki kenan yanzu, alhamdulillahi. To ni tun da na taso ina karatu wajen mahaifina, domin shi mahiru ne na Alƙur'ani, kuma yana da almajirai a kowane ɓangare a nan cikin Najeriya da maƙotanta har zuwa su Ghana. To saboda wannan falillahi alhamdu sai ya zama abin da nake buƙata shi na gaje shi akan Alƙur'ani, saboda haka babu muradi in je wani gu neman wannan karatu. To na zauna a gabansa. Da farko ya fara haɗa ni bayan na fara karatu na haddace kamar hizbi 10. To sai haɗa ni da wani daga cikin almajiransa ana cewa da shi Muhammadu Khamis, ɗan Malam Shu'aibu na Baƙin Ruwa. Muka tafi da shi can, shi kuma yana zama a Unguru, ƙasar Borno. Muka je muka zauna da shi a can har karatu na ya zama na ƙara sa wannan sauka ta farko. Na haddace Alƙur'ani hizbi 60 ina da ɗan shekara 14 da 'yan watanni. Falillahi alhamdu, lokacin da wannan ya lokaci ya yi, to da malam ya tabbata na gama wannan hadda sai in ce in dawo gabansa. Tun da daman gabansa aikin da ake kenan na aikin wato koyar da wannan littafi. Na shiga cikin ɗaruruwa mutane da suke rubuta allonsu su zo a ajiye a la'asar tun kamar ƙarfe 4 har zuwa magariba ana duba allunan nan. Kowa ya rubuta daidai a ce yayi daidai, wanda yayi wani kuskure a gyara masa. To falillahi alhamdu haka na zauna a cikinsu, suna da yawan gaske a wannan gida, kuma sun dawo daga kowane ɓangare na ƙasar nan, kuma waɗansu ma daga wajen Najeriya suka zo. Amma Allah da ikonsa sai Allah ya hore min dama sai in rubuta allona. Da farko dai saukar farko da na yi da ka, wato wadda ake cewa hadda, ba ta rubutu ka kalla ba. To ta farko na yi kowane rana nisfi, kullum rabin hizbi. To wannan a wata 6 zuwa 7 ne saukar farko, wannan na rubuta da ka ba da ganin takarda ba. To bayan wannan ita ce shekarar farko aka ta gyaggyara abin da za a gyara. To kuma sai na komo karatu na waɗanda suke sun ƙware a cikin Alƙur'ani. Shi ne ka rubuta rubu'i, wato rubu'in hizbi sumuni 2, ka rubuta shi, ka wasalce shi, ka duba shi, ka kawo shi gaban mutane. Waɗannan mutane da'ira ce babba, kowa ya kalli allon nan naka. Iga ya ga wani abu ko inda yake da harufansa da wasalinsa da kasse ɗinsa da canme ɗinsa da tagujaye da takuri da wau da lamalu da alifi da lanjaye, ka rubuta su daidai. To sai na zauna a cikin wannan hali har shekara 5. Kowace shekara ina yin sauka ɗaya. Domin idan kullum za ka rubuta rubu'i a allonka ka kawo shi gobe ka yi, za ka cire Alhamis da Juma'a, sai ka shekara guda wata 12 kamin ka yi sauka Alƙur'ani. To alhamdulillahi na zauna cikin wannan hali na yi sauka 5. A rubuce, in rubuta a duba, rubuta a duba, rubuta a duba. Na shekara 5 a wannan hali. Walillahi alhamdu, amma tare da haka ni malamin yana koya min karatu iri-iri. Yana koya min fikihu, yana koya min ƙira'at tajwidi, yana koya min duk wani ilimi wanda yake ya shafi ilimin shari'a da kuma sanin Alƙur'ani. Ina yin wannan tsakanin safiya da yamma, kuma da la'asar ina kawo rubutaccen allon nan nawa ana saka shi cikin mahaddata ana dubawa. Da daddare kuma sai muyi tilawa. Tilawan nan Da farko ana yin ta hizbi 20 20 a kowane dare. To ya zama har an ka komo da ita hizbi 10 10. To duk sati za a yi sauka guda. To ni ina cikin almajiran da suke zuwa a yi wannan sauka da su, malam kuma yana waje ɗaya kamar yadda dattijan can ke waje ɗaya ina ji. Wanda ya ɓata ko ya abin ina gyara masa. To muka zama a cikin wannan hali har zuwa kusan shekara 10.